Turƙashi mazan jiya an sha fama, wato dai Bello Turji. Masu saurare, sai gyara zama sabo domin jin kalar rahoton nake da su a daidai wannan lokaci game da daidai wannan shahararren ɗan ta'addan na Najeriya, wato dai Bello Turji, wadda daidai wannan lokaci sojojin ƙasar Najeriya suke neman sa ruwa a jallo yadda kasan neman kuɗi a kasuwa, ko kuma dai wato dai neman ruwa a jihar Kano. Masu saurare, amma za ku gyara zama tsaf domin jin kalar wannan rahotannin namu kyawawa a daidai wannan lokaci. Amma kafin nan, za mu so da kan cewa wannan shi ne fa kenan. Farkon zan ku tashi ta mana komai albarka, za mu so ku subscribe kan mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan ne fa kaɗai zai iya baka damar kallon wasu bidiyon namu a nan gaba. Yanzu kuma ga labaran kai tsaye. Tarkashi. A da yake samun labaran cewa sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wato dai Alhassan Tarwaji, wadda fa shi ne babban yaron Muhammad Bazoum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Masu saurare, a daidai wannan lokaci kuma sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar shahararren fitaccen ɗan ta'addan nan na Najeriya, wato dai Ɓaleri da yaransa, yanzu suna hannun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar. Suna can ana ta fafatawa da su domin ganin yadda za a yanke musu hukunci domin girba abin da suka aikata. Yayin da sun rahotanni suka bayyana cewa Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya yi matuƙar gode ƙasar jamhuriyar Nijar sakamakon kama masa Ɓaleri da ta yi a ƙasar jamhuriyar Nijar. Da duk an san cewa fa a yanzu babu wata fa alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya, amma dai tabbas Bola Tinubu wannan abin ya mai daɗi a cikin ransa. Masu saurare, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu daidai wannan lokaci. Sai mu tara a cikin labarin namu na safiya a wani jiko. Masu saurare, mu huta lafiya. Sabar kiran sami sun mamin.